إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna darasi na 87 cikin wannan littafi mai albarka, littafin Umdatul Fiqh ala madhhabi Imam Ahmad ibn Hanbal, Allah ya rahma, na babban malami Abu Muhammad Muwafiquddin Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala. Muna cikin Kitabul Hajj, kuma za mu tashi a cikin Babul Ihram a wannan rana ta 24 ga watan Rajab, shekara ta 1447, wanda ranar ta daidai da 13 ga watan 1, shekara ta 2026. Malam Allah ya rahma ya ce: Babul ihrami. Man arada al-ihrama ustuhibba lahu an yaghtasila wa yatanadhafa wa yatatayyaba wa yatajarrada anil makhiti wa yalbasa izara wa rida'an abyadain nadhifain. To, malam da ya fara mana da abin da ya shafi ihrami. Ihrami shine shiga cikin ayyukan aikin hajji. Shiga cikin ayyukan aikin hajji shine ma'anar ihram. Idan an ce ahrama, manufa ya fara, ya shiga ayyukan aikin hajji. Wannan babi ne da zai fara yi mana bayanin yadda ake shiga ayyukan aikin hajji da kuma me ake so mutum ya yi idan ya shiga ayyukan aikin hajji. Mala Allah ya marhama ya ce: man arada al-ihrama, wanda ya yi nufin shiga ayyukan aikin hajji, wanda ya nufin shiga ayyukan aikin hajji, ustuhibba lahu, mustahabbi ne a gare shi, an yartasila, ya yi wanka. Wanka aikin hajji ba wajibi ba ne, mustahabbi. An gane? Ba rukuni ba ne, ba wajibi ba ne, mustahabbi. Saboda haka abu na farko mutum ya yi wanka. Kuma wannan ka'ida ce za a ga cewa ta shari'a, cewa abin da duk ya zamanto zai hada da taron mutane, ana son a yi wanka. Shi yasa ake yin wanka don Juma'a, ake yin wanka don Idi, ake yin wanka idan ya zamanto mutum ya wanke gawa saboda zai shiga cikin taron jama'a, kuma wataƙila a jikin abin da ya taba akwai yanayin da ba za a so wannan warin ya bayyana ba. Saboda haka wannan shine ustuhibba. Ustuhibba lahu an yaktasila, yayi wanka, wa yatanazzafa, yayi tsafta. Idan aka ce tsafta, ka gane maka maganar sunanul fitra ɗin nan, ya kula da su. An ce sunanul fitra shine mutum ya yanke farce, ya aske gashin gaba, ya aske gashin hamata ko ya cizge su, sannan ya zamanto kusan waɗannan su ne wanda za su zamanto a aikace, wanda za su zamanto daga baya mutum ya aski, mutum ya waɗannan abubuwa. Ga mace kari akan haka, ya zamanto ta tufke gashinta, in ba ko ta kitsa su ko kuma ta yi musu, ta wato a yi musu lallafkiya wadda zai zamanto ta abin nan ɗinsu. Waya tanazzafa shi ne tsafta. Dan yayin da kaga mutum da farce zaro zaro a musulunci, wannan sunansa kazami, sunansa kazami. Kada yanzu iyaye sun yi sakaci suna barin 'ya'yansu. Shi yasa da wuya ka ga da a musulunci mutane sati ba su yanke farce, musamman Juma'a. Wa ya tafayyaba, ya sanya turare. Sanya turaren nan ko dai na ruwa ko kuma na mai. Wannan duk kafin fa misali ya fara sa ihrami ne, yawwa. Saboda ya zo ana Aisha radiyallahu anha ta ce manzon ta yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashinsa ta lubke, wato ta shafe shi da wato turare na mai wanda ya zamanto yana kashi. Saboda haka kafin wannan haramun ba haramun ba ne. Wa ya tajarrada anil makhiti, rigar da yake jikinsa, idan yadda akwai riga wadda akwai ɗinki a jikin wannan rigar, to ya zamanto ya sabule kansa, wani ba ya cire abin da yake ɗinkakke daga jikinsa. In wando ne, cire.
In pant ne ya cire, safa ya cire, riga ya cire, singileti ya cire, saboda duk waɗannan abubuwan ɗinkakku ne. Hula ya cire, saboda hula ma ɗinka ta yake. Shi ne ma ma'ana ya tajarrada anil makhiti wa yalbasa izaran, ya ɗaura zani, kwarjalli, ɗaura zani, wa rida'an, da kuma abin yafa mayafi, ya yafa mayafi. Mayafin ma mustahabbi ne ya sanya abyadaini, farare. In ya sa da kalolin ba matsala ba ne, amma sunna shine ya sa farare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi ya umarni, da kuma kwadaitarwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sanya fararen kaya, fa inna khayra libasakumul bid, mafi alkhairin kaya da za ku sa su ne fararen kaya. Shi yasa har idan za a binne mutane da fararen kaya, saboda ana son su gamu da Ubangiji da fararen kaya. Ba wajibi ba ne likafani a ce fari, amma dai da fararen kaya su suka fi. Nazifaini, masu tsafta, masu tsafta yadda dai din nazifaini, masu tsafta, masu tsafta. Kar mutum ya zo sun yi dukun dukun, ba kyan gani, ba waye ya shiga, saboda zai shiga cikin mutane. Thumma yusalli, sannan ya yi sallah raka'ataini, raka'a biyu. Wannan ma mustahabi ne, sallah raka'a biyu yayin da zaka fara cewa zaka fara ihrami, ba wajibi ba ne, ba rukuni ba ne, mustahabi ne. Da zaka zo kawai kana cikin motarka kawai shikenan ka zo daidai miƙati ka ci gaba da abin nan ɗinka, babu komai, babu komai a gare ka. Inda baka yi wanka daga gida ba, kawai kace kai kawai kai kana ganin ba wani abu a jikinka, ka wuce, babu komai. Wa yuhrimu aqibahuma, sannan ya yi ihrami. Wannan duk wato ka ce shimfiɗa ce ta fara ihrami, to yanzu zai yi ihrami. Aqibahuma, bayan sallah raka'a biyu, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka yi sallah, ruwayoyin guda biyu suka ce sallah na farilla ce, daga nan ya je hau abin hawansa, sannan ya fara talbiya. Ta ruwaya tana nuna kamar sunna raka'a ce ta nafila, sannan yayi bayan yayi. Saboda haka shi yasa da ake tambaye Imam Ahmad da Asram ya tambaye shi, ya ce duk biyun sun yi. In ka yi bayan nafila yayi, in ka yi kana zuwa ana yin sallar azhar, dama ƙasar misali kai ko su cika suka yi, kana yin sallar ka tafi, ba zai kuma ka kara nafila ba, nan ba wata nafila ce tsayayya ba. Kai abinda ake so ka fara ihramin bayan ka yi sallah, shi ne kawai abinda sunnar kenan. Wa yuhrimu aqibahuma, yayi ihrami bayan su. Me ma'anar ihramin? Abinda malam yake nufi, huwa an yanwi al-ihrama, yayi niyyar cewa ya shiga fa ayyukan aikin haji kenan. Turaren da ya sa a wancan karan dama ba kafin ya fara ihrami, dan kar wani ya zo ya ce to ai an ce a ci a sa ihrami, a'a, kafin wannan bai fara ba, yanzu ne zai fara, yanzu ne zai fara. Wa yustahabbu an yantiqa bihi, mustahabbi ne ya furta niyyar, sabanin a sallah da ragowar abubuwan. Labbaik Allahumma umratan, labbaik Allahumma hijjatan, labbaik Allahumma hijjatan wa umratan, ko umratan wa hijjatan. Da ya zamanto kirari ne bisa aikin hajjin da ya zamanto zai, wanda malam zai zo yi mana bayani akai. Furtawar sunna ne, mutum ya furta sunna ne. Idan mutum ya yi shiru ba komai ba ne, ya yi a zuciya kenan. Amma idan mutum bai yi ba kwata-kwata, bai fara aikin hajji ba, bai yi a zuci ba, bai furta ba, ba aikin hajji ba ne. Idan ya zamanto kuma aka samu saɓani tsakanin abin da yake cikin zuciyarsa da abin da ya furta, abin da yake cikin zuciyarsa da abin da ya furta, za a yi aiki ne da abin da yake cikin zuciyarsa. An gane? Sabanin a sallah, sabanin a sallah, Idan ya zamanto abin da mutum ya furta ya ci karo da abin da yake cikin zuciyarsa, sallarsa ta ɓaci. Me za ka bambanta? Me za ka ce a sallah ta ɓaci, a nan kuma ta karbu? A nan shari'a ta ce mar ya furta, a sallah ba a ce mar ya furta ba, yi karambani ya furta, da ya kuskure sai sallah ta ɓaci. An gane? Inda ba a sa ka ka furta ba, ka furta, furucinka ya saba da niyyar, furucinka ya saba da niyyarka, wannan ibada ta lalace, ɓatacciya ce. An gane? Yawwa. Wa yashtarita, ya sanya sharadi, ya sanya sharadi. Abinda ake nufi da sanya sharadi, wa yaqulu, shine ya ce: Allahumma inni uridu nusukal fulani, ya Allah, ni na yi niyyar yin umra. A'a, ya Allah, na yi niyyar yin aikin hajji ifradi, ko kuma ya Allah, na yi niyyar yin aikin hajji kirani. To idan ka faɗa haka, kaga ka yi niyya, ka faɗi niyyar ka ko? To sai kuma ka kara a kai ka ce: fa in habasani habisun, idan wani abu da yake tsarewa ya hana ni ban kai inda nake so in kai ba, fa mahilli haythu habastani, to inda zan sauke aikin hajji na, na gama, man ba na gama ba ni ba a ci gaba da aikin hajji, to inda ka tsare ni. An gane? Kuma wannan sunna ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wajen Duba'a bintu Zubair lokacin ba ta ɗan jin daɗi, sai yake cewa ki aikin, ki kulla niyyar aikin hajjinki, ki sanya sharadi, duk inda abin ya tsaya miki a nan kin gama aikin hajjinki. Saboda idan baka yi haka ba, mutum ya yi rashin lafiya har aka gama aikin hajji ko aka yi tsayuwar Arfa bai yi ba, to wannan aikin hajjin ko da ya taba sauke hajjin farali, to ana bin sa bashin ramuwar wannan aikin hajjin har tashin alkiyama. Wani ba ya wajabta wa kansa aikin hajjin da dole ana neman ya cika. Hikimar sanya sharaɗin shine idan mutum ya tsaya a nan, shikenan, ba abin sa bashin aikin hajji. An gane? Saboda ka ba a can baya mun faɗa, malam ya yi bayani ka'idar aikin hajji, in an fara sai an gama, wajibi ne. Da ka shiga aikin hajji ka wajabta a kanka, haka Alkur'ani ya ce: faman farada fihinna alhajja, wanda ya wajabta wa kansa zai yi. Ta yaya wajabta ta biyu? Ko dai ya zamanto baka taɓa yi ba, ka ga dama da wajabcin, ko kuma ka je ka fara, ka shiga ihrami, to ka wajabta a kanka, dole ka karasa, ya zama wajibi. An gane? Saboda haka da manzo Allah ya gaya wa Duba'a bintu Zubair, wannan ya nuna mana cewa shi sunna ne mutum yayi ya sanya sharadi. In mutum bai yi ba, ba laifi ba ne. Wa huwa mukhayyarun, ko mai yin aikin hajji yana da zaɓi ya yi irin nau'in aikin hajji ɗaya daga cikin waɗannan nau'ukan aikin hajjin. Baina tamattu'i, ko dai yi tamattu'i, wal ifradi, ko yi ifradi, wal qirani, ko yi kirani. Duk wanda mutum ya yi ya inganta cikin ayyukan aikin hajjinsa. Amma wa afdaluha, mafi daraja a ciki, mafi girman lada, shine mutum ya yi aikin hajji na attamattu'u, na tamattu'i. Thumma al-ifradu, sannan ya zo yi ifradi. Me ifradi? Wa huwa an yuhrima bil hajji mufradan, yayi niyyar aikin hajji, hajjin kawai zalla, ba umra a ciki. Wannan shine tamattu'i. Kuma shine mutum yayi umra a cikin watannin aikin hajji. Mutum yayi umra, bayan yayi umra ya sauke, sai kuma ya ɗora aikin hajji. Sawa'an ya dawo gida ne sannan ya ƙara komawa, to duk ba bambanci. Tun watan Shawwal ya shiga, Bayan watan Shawwal ya sai je umra, sai dawo gida, ya ci gaba da abubuwansa. Sai da Zulhijja ya zo, sai ya ƙara ɗaukan harama, ya ce kawai ni zan je yin aikin hajjin dawo. To ko ya sake yin umra ko bai sake yin umrar ba, dole tamattu'i zai, saboda ya riga ya yi umra a cikin watannin hajji. Ina Allah ya ce faman tamatta bil umrati ila al hajji famastaysara min al hajji, dole ya hadaya. Sabanin wanda ya aikin hajji tsura kawai, babu hadaya a kansa, ba hadaya a kansa. Thumma al-qiranu, sannan na ƙarshe a hambaliyance wanda zai zo na ƙarshe shine kirani. Kirani shine mutum ya ɗau niyyar aikin hajji da umra a gwame ba tare da rabawa ba. Tamattu'i shine ka yi umra ka gama ka dawo normal, sannan lokacin aikin hajji yayi ka je ka ci gaba. Kirani na ɗauka na gwama su kuma ba za su rabu ba har sai tun da na fara har sai na dire, shine kirani. Sharaɗinsa sai ka kora abin hadaya. Wannan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, shi Sayyidina Ali radiyallahu anhu manzon Allah ya umarce shi yayi, saboda yayi niyya da irin niyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da yawa daga cikin sahabbai wanda suka ɗauka ya ce musu ku canza, ku tunda ba ku turo hadaya ba, ku yi tamattu'i. Na da Fatima da raguwar manyan sahabbai gaba ɗaya tamattu'i suka yi. Dalilin da ya sa na farko Hanabila suka rinjayar kenan, da ba dan haka ba wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fi. To kuma manzo Allah ya ƙara da cewa law istaqbaltu min amri mastadbartu ma suqtul hadiya, da a ce na hango farkon al'amari na da wajen ƙarshen sa, da ba zan koro hadaya ba, da ni ma tamattu'i zai. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tunda yayi kwaɗayi shi ma da a ce ba dan ya riga ya koro hadaya ba da yayi wannan, kaga kenan kamar wannan ya fi wanda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yi. Amma Malikiya ifradi ya bi, saboda sun ce an fi daɗewa akai kana cikin ibada, ba huta ba kakkauta ba waye, kamar sun yi alakanta cewa gwargwadon wahalar ka gwargwadon yawan ladan ka. Amma dai na tamattu'i ya fi ƙarfi kuma ya fi hadisai wajen fifiko, wajen wanne za ka zaɓa, ko wanne ka zaɓa ka yi aikin hajji. Shi ne malam ya ce maka wa huwa mukhayyaru, kana da zaɓi ka yi wannan ko ka yi wannan ko ka yi wannan. Thumma al-qiranu, malam ya ce sannan kirani, wa huwa an yuhrima bil umrati, shine mutum yayi niyyar umra, thumma yudkhilu alaiha al-hajj, sannan ya ce na gwama umrata da aikin hajji. Walau ahrama bil hajji, da zai yi niyya yi harama ya ce labbaik Allahumma hijjatan, man ba aikin hajji na yi niyya yi ba umra, thumma dakhala alaihi al umrata, sannan sai ya ce to na gwama umra a ciki. Wancan na farko na fatan kun fahimta, niyyar aikin hajji yayi, niyyar aikin hajji yayi, ya fara aikin hajji sai ya ce to na goya umra a kai, sai aka ce yayi. Wannan kuma niyyar aikin umra yayi. Wannan na biyan shine wancan na farko umra yayi sai ya goya aikin hajji. Wannan kuma na biyun shine hajji yayi niyya kadai, to sai kuma ya nemi ya goya umra a kai. To malam sai yake cewa lam yanaqid ihramuhu, ihramin da yayi niyya wanda ya shigar da umrar wannan bai kullu ba bil umrati, umrar babu ita, sai dai kawai aikin hajjinsa kawai. Sabanin wancan, saboda wancan umra ce da mutum zai yi karama ce, karama tana shiga cikin babba, amma babba ba zai shiga cikin ƙarami ba. An gane? Shi ne abin da malam yake nufi, duk da cewa har a mazhabar Hanabila din akwai wato magana. Kamar Ibnu Qudama yana cewa da yana wannan min babil karaha ne, amma ba babul ibtal ba. To mutum ya yi ihrami, ya ce ya yi ihrami labbaik Allahumma umratan, labbaik Allahumma hijjatan, Labbaik Allahumma, labbaik Allahumma umratan wa hijjatan, wa kirani. Kowane niyya ka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yi sallah raka'a biyu ya fito, sai da ya hau kan abin dabba sai daidaita, sannan sai ya fara talbiya, sai ya fara talbiya. Fa idza stawa ala rahilatihi, idan mutum ya hau abin hawansa, labba, sai ya fara yin talbiya. Faqala, sai ya faɗi irin talbiya, sai malam ya kawo irin talbiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, kuma ita maimaita. An ce labbaik Allahumma, me yake nufi? Na faɗa da ƙarfi mana. Amsa kiranka ya Ubangiji, amsa kiranka. Ko da amsar labbaik Allahumma larabci ba labba ba haka take nufi ba. Labba bi ma'ana lazimal makan, shine asalinsa, lizimtar waje yadda ba za ka bar shi ba, shine ma'anar labba, manufa labbaik Allahumma. Saboda haka ma'anar labbaik Allahumma shine mutum ya ce na tsaya akan umarninka kuma ba zan kau ba, na kafe a nan. Shi labbaik Allahumma labbaik, na tsaya akan umarninka ba zan kau ba kuma na kafe a nan. Saboda asalinsa luzum ne wal iqama, na tsaya a wannan wajen kuma ba zan tashi ba. Shi asalin kalma na kalmar a larabci labba ba na tana nufin ijaba ba, ajabtu, a tana nufin lazimal makan wa lazimal amr. Na lazumci wannan al'amarin, ba zan tashi daga kai ba. An gane? Saboda haka kamar mutum ya fara, na riga na shiga ihrami, na shiga wannan shigar, duk abin da kake ce min haramun ne zan tsaya a kansa, ba zan sauka ba har sai na kai. Har wancan da labbaika wa sa'adaika wal khair kullu ilayka wanda kake ciki, ma'anarsa kenan. Manufa na zo na tsaya akan abin da kake kuma ba zan kau ba. Asalinsa kenan a larabci. Idan aka ce labbaik, idan aka kira mutum, mutum ya ce labbaika. In manzo Allah sai ya kira ya ce labbaika ko wani abu makamancin haka, yana nufin ba zan tashi daga kan abin da kake ba. Gani nan na zo, ba zan tashi kuma daga kan abin da kake ba. An gane? Wannan shine. Saboda haka mutum yana cewa na tsaya a kai, ba zan tashi ba. La sharika laka labbaik, innal hamda ba la sharika laka, baka da abokin tarayya, labbaik. Wannan kuma yana zuwa cikin ƙarfafa shi, yana da muhimmanci a nan domin a saba kafirai mushrikai da suke cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, illa sharikan huwa laka. Su arna da lokacin kafiran Makka mushrikai ce mun ansa, mun tsaya, mun bi ka, mun yi waye, baka da abokin tarayya, mun amsa maka, mun tsaya kan abin da kake kai. Sai dai kawai abokin tarayyan nan wanda kai kake mallakarsa da abu da shi da kai na shi naka ne, kuma kai kake mallakarsa. Tamliku huwa ma malak, na abin da nasa ne da gaba ɗaya duk kai da shi da kayan da ya mallaka ɗin duk naka ne. Innal hamda, ga dukkanin godiya. Haka Imam Ahmad ya ce bi riwayati inna, yi wa inna kasra, ba annal hamda ba. In ka ce annal hamda ya daidai ne a larabci, waɗansu malaman haka suke karanta shi, annal hamda wan ni'mata Laka wal mulk la sharika lak. Me bambancin an ce innal hamda a larabci da annal hamda? Me bambancin ma'ana? Da suke karanta larabci, me bambanci? Ba taukidi ba ne, ba abin da mai haɗa shi da taukidi. Inna ɗin wannan inna ce ta taukidi, inna ismu inna da ka dama ita asalinta da taukidi ce inna ai. Amma anna, ka ce anna, me bambancin su amana? Me bambancin su amana? A larabci matsalar an daina karanta larabci ne, kuma ba ta fahimtar shari'a ba sai ana karanta larabci ne. Mutane za su ce kawai za su karanta bidiyo, su karanta waye, su yi tunanin za su fahimci abubuwan. Ma'anar bambancin mai nisa ne ma tsakaninsu, amma ba zan faɗa ba. Wa yustahabbu al-iktharu minha, ana sai mutum ya yawaita faɗin labbaik Allahumma. Ya zo hadisin Abdullahi ibn Amir wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man adha, duk wanda ya wayi gari da hantsi ya fara talbiya bai daina ba har sai da rana ta faɗi, to faɗuwar da rana za ta yi za ta faɗi ne gaba ɗaya da dukkan zunubansa. Ya fi talbiya tun safe har yamma, za ta faɗi da wannan zunuban nasu, zai dawo kamar ranar da babarsa ta haife shi, kamar yadda hadisin yake cikin Tirmidhi. An gane? Mutum ya rinka fara talbiya tun hantsi can, wanda zai iya ƙididdiga iya talbiyar da ya je aikin hajji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina wajen kwana wannan kwanakin duk da suka yi. To da yake idan sahabbai suka fara talbiya, to sukan ɗaga murya, wanda malam zai faɗa nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin wani hadisi shi ma wanda Imam Tirmidhi ya rawaito, Imam Al-Albani ya inganta shi a cikin sifatu hijjatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, riwayar Jabir ɗin nan. Manzo Allah yake cewa afdalul hajji, mafi girman aikin hajji, as-sajju wal hajju. As-sajju wal hajju. As-sajju shine mutum abin da ya yanka na hadaya da yawa. Ka yanka abin hadaya da yawa, kai kamar yadda manzo Allah ya guda 100, ba awaki ba ko raguna. Raƙuma guda 100. Yanzu ya gana kokawa da alhaji, cewa wallahi sun yi tsada, riyal 400 fa 500. Ana wai rigima da shi, yana ganin guda ɗayan ma ba zai iya. Manzo Allah kuma ya yanka 100, ba rago ya yanka ba, raƙuma 100 ya yanka. Ma sai ga mutum ya dage ya je aiki saboda yana tunanin kar kuɗin tsaraba su tabu, ba zai iya sayan ragon nan riyal 400 ba. Kusan dala 100 ne, kusan abin da ake dala 100 yawanci suke karɓa, dala 100, in yayi yawa 150. A mutum ana ta kokawa da su 'yan Najeriya, wallahi cuta ce. Haba, rago dala 100 da riyal 400, ana ta rigima da mutane, har yawo ake neman kamfani mai arha. Akwai mutawwaf a da misali wanda ya zamanto ya fi arha, sai a je wajensa. Wani kuma sai wani, akwai wanda zai iya dunkule ma ya ce shi azumi ne. Wallahi ba da wasa nake ba, da yawa waɗansu azumi suke yi, azumi uku, in ya da gida ya yi bakwai. Ha ba Allah, ya za in yanka maka wannan ragon, aka bari dai kawai a baka azumi. Da mafi girman aikin hajji a sajju, wanda aka zubar da jini da wal ajju, wanda kuma aka ɗaga murya da yawan yin talbiya. Wannan aikin hajjin shi ya fi kowanne, ma ragowar ƙasa suke can. Malam ya ce wa yustahabbu al-iktharu minha, a yawaita, wa rafu sauti biha, da ɗaga murya wajen faɗa, ba mutum ya rinka yi kamar yana jin kunya ba.
Shi yasa sahabbai idan suka baro inda misali daga Dhul Hulaifa suka taho, kafin su yi nisa waɗansu muryar su mata dishi saboda yawan yi. Saboda haka ana son mutum ya yawaita yi, ya ɗaga kuma murya, ba wai a ɓoye ake ba, ɗaga murya ake. Labbaik Allah, in ka zo himomin 'yan Najeriya gaba ɗaya, ku yi haƙuri, da wuya ka ji cewa wato kamar abu na tashi, kamar sautin talbiya na tashi in an zo zaman Mina kowaye, da wuya. Ko cikin haimar ka shiga baka zauna ba, kila za ga mutum ɗaya ne da kyar yana ɗan yi, shi ma yana ɗan jin kunya kunya kar su ce ya dame su. Amma asajju wal ajju, al ajju ɗaga muryar, ɗaga murya da yawan yin da yin talbiya. Li ghairin nisa'i, ba ga mata ba, manufa ga maza, su mata ba su ɗaga muryarsu. Haka sunna ta ce, haka addini ya ce. Kasa addini daɗi ne da shi. Abinda aka ce ka yi, yi. Abinda ba a ce ka yi wa kawai ba ka ya ce. Wani wani zai ce to a saboda me za a ce kaza? Haka Allah yake so. Ha lokacin da Banu Isra'il aka sa musu waɗannan dokokin da sun yi zamanto wani abu ko najasa ko ya ce su kankare jikinsu, su kankare jikinsu, kaga ko najasa ko ai kaga ai mu ba sa mana ba ko, amma haka za su yi. Idan suka yi laifi sai ce uqtulu anfusakum aw ukhruju min diyarikum, to shi kenan ku karkashe kawunan ku ko kuma ku bar garin da kuke ciki. Ba ce ba kun ka gina gida kai waye ba, to shikenan kafarar wannan laifin ku bar garin da gidanka da waye ɗinka kawai ka fita ka bari. Haka Allah yake so. In baka yi ba kuma baka yi ba. Inda Allah ya so ba sujada za mu rinka yi mar ba. To ai Allah sujada ya fi nuna wato nuna ibada. Kace to kai ni sujada zan yi, Allah ba zai karɓa ba. Saboda haka wannan ita ce ibada. Maza ku daga murya, mata kar ku daga murya. Shikenan haka yake so. To Allah matan sun fi dagewa da waye su ba baka kai girman kiyashi ba a duniyarka, duniyarka kuma bata kai girman wato kiyashi ba a galaxy ɗinka, galaxy ka bai kai girman kiyashi ba a cikin Milky Way ɗinka. To waye kai har da zaka je in kai wani abu Allah bai in da Allah kiyasan da suke gidajenmu in suka yi zaman to ashe sun yi wani tawaye, ashe sai mu yi marɓarna, za mu zo mu ɗeɗɗebe sukari mu 10, a turo waɗansu mutum 10 zo su ɗebe sukarin da kowa ya zo ya ɗau. To me za ka ji? Kama san sun yi? To balle Ubangiji da girmansa ya kai. Saboda kar mu ringa tunanin wai dan mun yi ibada burge Allah za mu. Eh, mu yi ƙoƙari mu yi wa Allah bajinta, amma ba zai ƙara Allah da komai ba. Mu ba komai ba ne. Ba mu ba lissafi ba. A to mala'ika guda ɗaya duniyar mu zai abin nan ɗinta zai ajiye ta a nan ɗinsa. Ba komai ba ce kuma a jiki, kamar yadda ka san kiyashi na yawo a nan ɗinka kai mar haka ya faɗi, haka zai ji duniyar. Mala'ika guda ɗaya irinsa kuma wani a cikin mala'iku ba komai ba ne girmansa. Kuma kawai sai mu zauna muna ta wani ɓaɓɓata a kanmu lokaci, ai ba wani abu ba ne. Saboda haka Allah ya ce mata kasu daga murya, kasu daga murya kawai. Tambayi Allah ko su tambayi wannan Allah, babu wani abin da in ba su yi ba, ba wani abin da zai faru. Da shi zai ce mana cikin hadisi kursi wa ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, gaba ɗaya ba tun farkon duniyar mu zuwa ƙarshen mu, aljanun mu da mutanen mu, mu zo mu taru a fili guda ɗaya, kowa ya roki abin da yake so. Kai ka zo ka roƙa Allah ka ban mota kaza, ka ban Lamborghini, ka ban wace tsaya, duk waɗannan abubuwan da kake tunanin su ne za su burge ka a duniya, da gidajen da kake tunani Allah ya sa ina da gida fiye da wato ka ce unguwar Tudun Yola da A da B da C, kuma da ka buga ma ce duk gaba ɗaya fili na ne, kai haɗo ma da watakila Jambulo da duk gaba ɗaya naka ne. Ka roƙa da kuma Allah, to idan ka yi kuma ka yi min wajen filin saukar jirgi, wajen kaza, wajen kaza kaza, motoci adadi kaza, duk ka ƙirga wannan, duk tunanin ka ba abin da kake tunanin kana so, ka Ka roƙi wannan abun, shi ma ɗan uwanka ya roƙa. Daga farkon duniya zuwa ƙarshen ta, aljanu da mutane, ba zai rage Allah da koyo, sai dai ka je teku ka sa abin nan, ya sunan, allura ka fitar. To dan Allah, waye mu? Me mu? Allah ya ce mata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa Allah baya son mata su daga murya, kawai ga su daga murya. Shi kenan kawai. An ce maka yi yi, an ce bari, kawai bari, ka zauna lafiya. Wa hiya akadu, ita sunnar tarbiyya, labbaik Allahumma labbaik, na ƙara ƙarfafa, tunda an ce sunna ne, sunnar tana zamantowa mai ƙarfi yaushe? Idza ala, idan za ka hau tudu. Gane da can kun ga su waye tuddai da kwari da waye suke hawa kan raƙuman su, a hau da wannan dutsen, a sauko daga wannan dutsen, haka ake tafiya. To idan ala, idan za ku hau, to labbaik Allahumma din sai ƙari ya ƙari ya ƙari ya ƙaru. Har yanzu aka iya yi a mota in ga wani wajen da za ku hau. Idza ala nashaban, idan mutum ya hau abin da yake hawa ne, kamar dutse, kamar wani misali wani abu wanda yake misali in a ce ta tattara ce ta hadaba ce ta wato ita itatuwa da waɗansu abubuwa makamanta haka. Au habata, ko kuma kana gangarowa wadiyan daga kan wato waje da zaka zo ka tadda fili fetal tsakanin duwatsu, idan za ku gangaro ana son ku yawaita shi ma talbiya. Au sami'a mulabbiyan, kana cikin tafiya, tunda ayari ayari ake tafiya, sai ka ji waɗansu ayarin suna labbaik Allahumma. A wannan lokacin sunnar ta ƙara ƙarfi, kai ma kuma sai ku zage don ga cewa labbaik Allah, irin yadda ake a idi ne da mutane ba sa yi. Gane, za a tafi idi, in ka ga waɗansu labbaik abin nan, ya ake cewa idi ne? Allahu akbar, Allahu akbar. To kai ma kana jin waɗansu yi, to kana yi rigegeniya ce wajen aikin alkhairi, kuma da kai da 'ya'yanka kawai sai ku ɗauka la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Da kun ɗan yi shiru, kun yi, kun yi, kun yi, kun zo, sai ga waɗansu kawai ga sunan su kuma sun taho zuga guda, kawai suna ta yi, to kuma sai ku ɗauka. To haka a talbiya ma ake. Ka zo ka tadda waɗansu suna yi labbaik Allahumma labbaik, kai ma sai ka cafe. Au fa'ala mahzuran nasiyan, ko yayi wani laifi wanda aka hana shi a aikin hajji ya manta, to sai yawaita yin talbiya. Au laqiya rakiban, ko yayi wato yayi arangama, ko yayi karo, ko ya zo ya haɗu da wani ayarin ko kuma wani mahayi, sai ya ce labbaik Allahumma labbaik. Wa fi adbari salati maktuba, da bayan salloli na wajibi, bayan salloli na wajibi shi ma ana son mutum ya yawaita in labbaik Allahumma labbaik. Wa bil ashari, da lokacin sahur, da lokacin sahur, wani ba da asuba, kafin a yi sallar asuba ana son a rinka yin labbaik Allahumma labbaik. Sai wani kuka ji abin bambara kwai ko? Wanda suka taba zuwa aikin hajji nan sai kuka ji bambara kwai ko? Idan Allah ka zo ka fara yin labbaik Allahumma a himomin mutane. Wallahi wannan din da muka zo kai Allah ya isa na rinka yi mara, wallahi ya takura wani, sai muna bacci kawai sai kama labbaik Allahumma labbaik. Abinda za a faɗa kenan, amma sunna ne ka yi. Idan ya zama su ta maka da hankali, da Allah tashi ka fita waje ko ka je masallaci ka yi. Eh, a dan ai fitina ko ba ta da amfani, ba alkhairi a ciki, amma dai sunna ne. Wa iqbalul laili wan nahar, lokacin da rana za ta hudo ana son ka yawaita fada, lokacin da rana za ta fada ana son ka yawaita talbiya, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Da mu tsaya kafin shiga wannan babu, saboda shi yana da tsarkin yi shahadi. Akwai tambaya, yi tambaya a cikin kitabul hajji din. Wa da minti 10 aka ce, wata minti. Na'am.
Wajen yin niyya, zai iya faɗa da yarensa?
Allah na kudirce Eh, da Hausa ba? Ya za a faɗa da Hausa kenan? Ya Hausa ce ta abu ne saboda na jin. Eh, ya za a ce kenan?
Allah, na yi niyyar yin aikin hajji.
Na yi niyyar yin aikin hajji. Na yi niyyar, to labbaika din ya kamata kuma labbaika din ta shiga yi. Eh, labbaika ake ja. Ita niyyar wannan, wanda niyyar wannan na nawaitu din a cikin zuci take. Labbaika niyya ce. Abin da yasa ta zamanto niyya saboda hadisin Jabir ya bayyana haka. Hadisin Abdullahi bin Mas'ud ma ya bayyana haka. Shi yasa ake kiranta da niyya. Da niyya.
Wajen idan mutum zai yi tamattu'i.
Idan mutum zai yi tamattu'i.
Zai fara ɗaukar haramar umara, bacin ya gama sai ya fara.
Ban gane, ji me kace ba?
In mutum zai ɗauki, zai tamattu'i a lokacin zai niyyar sa sai gaba ɗaya a lokaci ɗaya?
A ba zai niyyar ba.
Sai ya gama sai ya
Ai niyyar hajji daban. Niyyar hajji daban. Za ka yi niyyar umra ne a cikin watannin aikin hajji, amma a zuciyarka can ka yi azama. San mataki ne na azama. Ka yanke a cikin, tunda yanzu ka bar Najeriya ka ko tafi, ai asali da niyyar me ka tafi? Aikin hajji. To tunda ka yi umra, kaga akwai wannan azama, niyya mai ƙarfi a cikin zuciyarka cewa za ka yi aikin hajji. Wannan ya isar maka. Wannan shi yasa zan yi, bari in yi wata tambaya, ka riƙe tambayar ka. A wancan malam ya yi mana bayani cewa baya halatta mutum ya shiga Makka, ko? Ya shiga Makka ba tare da ihrami ba, sai ga wanda ya zamanto shigarsa na yau da gobe ne saboda larura. Kamar lokacin da sai suka ce mai sai da ruwa, ko ka ce ɗan taxi ne mutum, ko kuma ma'aikaci ne kai, a Jidda kake zaune amma kuma kullum sai ka je Makka misali. Ko kuma to wannan aka ce bai halatta ba ka shiga har sai ka yi ihrami. Tambaya nan, sai ya zamanto kai dan taxi ne, ka shiga ka kai, ka ci ta, bayan ka je ka kai mutane, ka kai mutane ka sauka, sai daga Madina ka ɗauko su daga Madina ka ɗau ci kai, to ko ni ma yin aikin hajjin nan ne tun da na riga na shigo. An fahimta? Bayan ya kawo mutane yana cikin Makka, sai niyyar aikin hajjin sai zo masa. Zai iya yin aikin hajjin? Ya hauka shi? Zai iya yi. To ya zai yi? Sai ya koma har Madina. Saboda me zai sai ya koma miƙatin Madina? Ko ta ansar ban da wannan? Eh? Madina kenan. Ok, miƙati mafi kusa. An yi ƙoƙari amma ba haka ba ne. Cewa hunna lahunna wa liman ata alaihinna min ghairi ahlihinna mimman arada al-hajj aw al-umra wa man kana duna al-miqati fa mahilluhu. Tunda ya riga da can ba da niyya ya shigo ba. Ya haka shigo ba wanda zai yi ban ansa. Na umra sai ya fita ƙarshen haram sannan ya ɗauko. Shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya na Aisha. Ya ce Abdurrahman ya raka ta zuwa Tan'im, ta je ta ɗauko umra ta dawo. Saboda haka in yayi niyyar tamattu'i, abin da ya tambayar ka da kai, kawai ya shigo aikin, bayan ya zo kawai ya tuko taxi ɗinsa ya shigo, ah, to ni wai me nake ne haka kwatun kwana da kwanaki haka, ai bana ya kamata in yi aikin hajji kuma tamattu'i zan yi. To tamattu'i sai ya fita ya ɗau niyyar umra sannan ya shigo hajji. Kuma na abin da yasa inda kuka samu iskali, abin da yasa yi tunanin na farko bai kamata ya baku wahala ba, dan Najeriya Ɗan Najeriya idan ya je Makka, ina yake ɗaukar miƙatinsa in zai yi aikin hajji? A ina ɗan Najeriya yake ɗaukar niyyar hajjinsa idan zai tafi aikin hajji? Daga ko'ina, ni ban san daga ko'ina inda ya taho ba, ko daga Riyadh ya taho ko daga waye, ban san inda ya taho ba. Yanzu ka yi aikin hajji yayi, in miƙati ka koma ka yi ɗau niyyar hajji? A to kuma sai ka sai shi ka ce masa ya tafi miƙati, wani miƙatin zai tafi? Ai saboda kana cikin Makka, duk alhajin da ya tafi daga Najeriya, bayan ya gama umararsa, ai sun ya gama abin da yake. In zai yi koma yake miƙati ya ƙara ɗauka ya tafi aikin hajji, ai shi ma daga inda yake nan zai tashi. A yake ka'idar aikin hajji, daga inda kake daga nan zaka fara. Sai in ya zamanto a wajen miƙati kake, to in ka zo miƙati sai ka yi harama. Amma ba ka daga gida alhazai suke fara, ko ba daga nan suke wanka su fita ba? Ko wani alhaji ya taɓa fita abin nan, to ansar ma shi yasa na yi mamaki ya za ya kasa ban wannan ansar. Wanda duk alhajin da ya je daga Makka ya zo, daga ina ya zo, daga dai inda gidansa, daga gidan alhazai ake ɗaukan aikin hajji. Ko fita ake? An ban sani ana fita, ban sani ba, sai a gaya mu. Na'am. Wani ya ƙara zo min da maganar, bana jiwa. Ko wanda su tafi da haraminsu.
Sai an je ana zuwa wani sai a yi bayani.
Ana zuwa?
A wani guri kafin a sauka.
Eh.
Sai a ce a ɗau niyya an zo haramin 'yan Najeriya.
Me zai yi lokacin da aka ce yanzu? Ok, hajji zai yi ifradi? Hajji zalla? A to hajji zalla dama dole ne ka ɗauka. Dole ka ɗauka daga miƙaci kuma ba ka fita ba har sai an gama aikin hajji. Ai abin da ma haka faɗa ke. Ko kirani ko ifradi. Ya halatta, wajibi ne ma. Ai mun karanta wannan a wancan karatun. Ai dai ka wuce da taki ɗaya sai ka dawo baya. In baka dawo baya ba ka ci gaba, akwai fidiya. Yankan rago ya karu. Ai wata dala 150 ɗin ta motsa kenan. A ba uzurin rashin sani. In baka sani ba koma. A me sa baka tambaya ba? Sai ka tambaya, ka gaya su abin nan ɗin, ce da Allah ana zuwa daidai inda setin Juhfa yake a gaya mun, zan fara labbaik Allahumma labbaik. Amma aka wuce aka dira Jidda, shikenan kuma sai ka biya, sai ka yi yanka. Ko bayan shekara nawa ne ba sai ka aika wannan bidiyo, ko baka je aikin hajji ba sai ka aika an yi ma wannan yankan. Ne? Eh, lokacin aikin hajji nake nan sai ka aika an yi maka yanka. Ana bin ka wannan ya zama bashi. Na'am.
Kafin mutum ya ɗaura ihrami, bayan ya yi tsafta ya yi komai, ya halatta ya balbale?
Shine yayi na faɗa. Wa ya tatayyab a ihrami ba zai taɓa ba. Jikinsa aka ce. Ai shi yasa malam da ya kawo maka bayanin yake cewa wa ya tatayyaba, ya sanya turare, wa ya tanazzafa, sannan ya yi tsafta, wa ya tajarrada, sannan ka cire kayanka. Kaga ba ihrami yake. In ka sa ihrami, ihramin wannan ka aikata ɗaya daga cikin mazuratul ihram, akwai yanka a kanka. Shi ma rago ɗaya ya kawo dala 150. Na'am. Nimar niyyar kirani ba shine, na'am. Dai kirani ba.
Idan yadda ka ce misali ya fara yin niyyar aikin hajji, sannan kuma ya zo ya yi daga baya kuma ya haɗe da
Man ji me kace ba?
Abin nufi, idan ya da ya yi niyyar aikin hajji.
Ya yi niyyar aikin hajji zalla.
Zalla, kuma kafin ya fara sai ya haɗe da niyyar
Umra, shine malam yake ce maka wannan umrar tasa ba za ta ɗauru ba. A haka malam ba. Saboda wannan ƙarami ne, ƙarami baya ɗaukan babba, babba na ɗaukan ƙarami. Shi ana kiransa tadakhulul ibadat. Kai ne aka ce maka idan ka zo masallaci Ka zauna sai ka yi raka'a biyu, sai ka zo sai aka fara sallar asuba. In ka idar da wannan sallar asuba, ka ga ba ka yi wannan raka'a biyun ba, amma kuma ka yi sallar asuba. Saboda haka sai ka tashi ka kawo raka'a biyu. Shine da wannan ha ɗauki. Kai ne kake wanka, wanka kana ana binka wanka na janaba da wankan juma'a, kamar yadda yake mu a Malikiya mustahabi ne ko sunna ce muakkada. Sai zamanto sai kai wankan janaba, ya shigar da wankan janaba da wankan juma'a. Sai kai wankan juma'a, sai zamanto wankan juma'a ne ka, sai bayan ka gama ce, a to ai shikenan, na yi wanka har da ma na janabar haɗe. Amma an kai na janaba ba tare da kai niyyar na juma'a ba, ya ɗauke. Na'am, shikenan. Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, Allah ya inganta rayuwarmu, Allah ya sanya albarka a rayuwarmu. Yan uwanmu da suke Gaza suna cikin tashin hankali sosai, saboda sanyi ake musu muku-muku da iska mai ƙarfi da take ɗebe hemomi. Ana jin ko ɗazu da na gani da yawa sun mutu yara. Ba irin sanyin mu ba ne irin wannan sanyin wasa. Saboda haka duk da ba za mu iya kai musu taimako ba, amma za mu iya yi musu addu'a. Dan Allah mu ringa sa su a cikin addu'o'in mu, mu ringa yi musu addu'a, Allah subhanahu wataala ya kawo musu sassauci a cikin wanda dama ba gidaje, ba inda ma za a samu ko a dan sa hita ko wani abu, ba komai. To hemomin ma kuma ga yadda Allah ya kaddara abin da ya kaddara, Allah shi ya san hikimar abin da yake aiwatarwa a kansu. Kuma muna fatan ya zamanto alkhairi, amma Allah ya yi musu, Allah ya kawo musu agaji, Allah ya kawo musu ɗauki. A cikin wannan yanayin za a ga cewa inda suka bambanta da mu, na jin a wannan satin da ya wuce, na jin na ga auren mutum ya sun fi mutum 400 aure. Saboda da ba sa yin aure da tuni Gaza an karar da su. Mutum ɗaya zai gan shi da 'ya'ya 40. Amma wani yana nan misali yana ta yawo, yana tunanin na yi Allah ya za ka yi da ni, ai abin nan ya ban iya ɗaukar nauyin kaina ba, wanda ya ɗau nauyi. A wannan rayuwar haka suke rayuwar. Tsibirin ba da suke ba bai kai local government ɗin nan ba na Gwale. Gaza gaba ɗaya bata kai haka ba. Minti 10 ne, tafiyar minti 10 ne ka kewaye ta. Wani ɗan waje ne ɗan kankani, ai shi yasa ziri ne ake, shi yasa ake cewa zirin Gaza. Ziri wani ɗan abu ne ziriri haka ɗan kankani a gaɓar ruwa. Amma za a ga cewa mutum miliyan 2. Shi yasa ake kiransa da turanci concentration camp ɗin. Kamar ka ce kawai kurkuku ne wanda kawai a buɗe. Allah ya shiga cikin lamarinsu, Allah ya zamanto gatansu. Yan uwanmu na wato wani abin farin ciki da yake ƙara kuma faruwa, ita ɗaya daga cikin daular Larabawa wannan wanda ita ce fitinanniyar mai haɗa kanwa take kawo fitina, kamar Allah ya fara kawo mana ƙarshen ta. Saboda wannan abin da ba a taɓa tunanin shi kansa wannan sarkin Saudiya zai yi ba, kaga yayi. Dama su suke haɗa rikicin Yaman. Alhamdulillah yanzu kusan an kawo ƙarshen rikicin Yaman. Sannan sai rikicin yanzu na Libya, na Sudan ma an kusa settling. Saboda har airport ɗin da suke sauke makaman a nan ne, kuma idan aka gama da na Sudan aka zo aka gama da na Libya, bandits mu ba su ƙara samun makamai ba. Saboda su wannan ƙasar dai su suke turowa, ta nan Libya ake shigowa da makaman. Ta ƙasa ce fitinanniya, ba na son ambaci sunanta ne kawai. Allah ya raba mu da ita. Ba amma ba abin mamaki ba ne Karamita, akwai waɗanda aka taɓa yi Karamita wanda suka je suka cire Hajar al-Aswad ɗin nan Kaba, dama 'yan nan ɓangaren ne. Shi a Karamita da ake cewa wanda suka karkashe mutane a Kaba ɗin nan, shugabansu ya hau ɗin nan, ya hau kan Kaba ya yi wannan hudubar. Ai ce aina tsayurul ababil, ba Allah ya aiko da tsairan ababil ba, tsuntsaye abin nan ba, jama'a jama'a, ya ce ina suke ne? Aina alhijaratu min sijil, ina waɗannan duwatsun da aka ce aiko tarmiyin bi hijaratin min sijil, ina suke ne wai? Yayi kurin sa, yayi da abubuwansa. Sannan ya ce ana lillahi wa billahi ana yakhluqul khalqa wa ufnihim ana. Ni ne ubangijin kuma Allah ni ne. Shi Allah ya halicci halittarsa, ni kuma zan zo in kashe su.
Sai da suka cika ruwan rijiyar Zamzam da gawawwaki tab. Sai da aka rinka yin aikin haji, Hajar Laswad bai dawo sai da ya shekara 20 da wani abu a hannunsu. Wanda aka zan sun yi, watakila suna nan da wannan abubuwan a cikin zuciyarsu, ba mu sani ba, muke kyautata musu zato. Amma dai Allah ya mana maganin su, kuma muna fatan Allah ya sa da abin zai zamanto ya samu nasara sosai cikin gida. Kuma Allah subhanahu wataala ya kawo mana kwanciyar hankali. Abin da ake nufin mu da shi na shari, Allah ya kare mu da shi. Allah subhanahu wataala kada ya ba su iko a kanmu, kada mu kuma ya bar mu da kanmu daidai da kiftawar ido. Allah subhanahu wataala ya gyara halayyar mu. Bara gurbi da wanda suke son su yaɗa alfasha a cikin mu, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka bayyana su, ka karya mana su. Shugabanni, Allah ka ba mu waɗanda za su tsayar da mu akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tsayuwa akan littafinka. Allah subhanahu wata'ala ka shiga cikin al'amuran mu. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wa salamata min kulli ithm wal ghanimata min kulli bir wal fawza bil jannati wan najata minan nar. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.